Kuma inda ake so ɗin haka tarbiyyar mu take tafiya. Ba mu ce ga wani abu saɓanin abin da Allah ya wa annabi ba. Duk abin da muke faɗa za a gaya ma hujja, a ce hujja kaza ne da kaza da kaza, kuma in ka duba za ka ga haka ne. Kuma nakan ɗan yi bayani ce in ka ga ba haka ba ne, ko ka rubuto takarda ko ka je littafin da na gaya ma ka ɗauka ka duba, in baka gani ba sai ka tsallako ina zaune ka ce ga wannan, haka ake dama, shi ne ƙa'ida. Kaga ba hujja ake nema ba? To shine, to kaga wannan kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka sa shi a cikin iqama, to an sa shi a kiran sallah, an sa shi a iqama. Tahiya da ake yi a baya annaba suke yi, ba a tahiya irin wannan, ba a taɓa tahiya a duniya irin wannan tahiyar ba, ba a yi. Wace ake yi? Subhanallah, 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 assalamu shikenan. Sai Allah ya ce mu canja ta, Jibrilu mu canja ta, tafiyar da shi zami, ka ɗauko shi ka kashi gona inda ba a zuwa, kawo shi ya gaida ni in gaida shi, gaisuwar da imin da wacce ne sai mu sata a tahiyas. Dan ka san annabi shi a cikin sallah, ina so mu fahimci sallah girmanta, amma Allah ya ce wajen nan uku masu haɗari duk da annabi za a tafi, kuma duk inda ya kai da cewa annabi kaza ne sai ya kayi, in ba kai ba kuma wannan sallar taka babu ita. Ka akwai an gama. Jibrilu ya ɗauki annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, kashi iya sama, iya Sidratul Muntaha, iya nan ma Jibrilu ya tsaya. Dan da suka zo nan, annabi yana jin tafiya kwaf kwaf kwaf, cakas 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 a bayansa, sai ji dip, sai ji Jibrilu alama ya tsaya. Ya habibi, ya halili, masoyi badaɗi, ya na ji ka tsaya. Ya ce ya nabi Allah, wa ma minna illa wa lahu maqamun ma'lumun. Wallahi ya Rasulullah, ba wani mala'ika a cikin mu sai da Allah izana ma iya matsayinsa sananne. Law tajawaza maqamahu la hatara bin nuri, da zai tsallake inda Allah ce kai tsallake, sai hasken mala'ikun sun kona shi. Annabi sai haka. Sai Jibril ce ya nabi Allah, kafaran kai ɓaci, kakkai bakin ciki, Allah da ya aiko na kaka nan shi zai aiko a kai ka inda yake so. Sai ce Jibrilu, saboda kadari na agun Allahu ta ko ka zo nan ɗin inda ba a zuwa, gun kuma konewa ake. To kuma annabi in ya ce ayi sai an yi. Jibril i kalli annabi, kalli mala'ikun, i girgiza jikinsa kawai sai ya ɗauko hanya yana tafiya. Suka ce Jibril, ka san bagon ka? Ice annabi Muhammadu ba gashi nan ba a gaban ku, shi ya ce a zo gun. Ya keto, suka kalli annabi sai suka yi haka kawai, sun san waye, ba a ja da annabi. Haka su Jibril izo ya haka, ice a ya Rasulullah, ashe nan gun haka yake, ban taɓa zuwansa ba. Shi za ka ji mawaƙa suna cewa annabi ya ƙara Jibril madadi, shi ne wai ƙarin daraja. Nan gun bai taɓa zuwa ba, amma sai gashi a gun. Sai ce da manzo Allah, annabi Allah, ai mun afuwa, inda za ka ba wanda zai je, duk wata halitta Allah ba ta je gun ba. To Jibril, kana so da in baka annabi? Ce eh wa ya Rasulullah, ai mun afuwa, ni a banna annan naji daɗi. Sai ce to shikenan. Sai ce amma ya Rasulullah, akwai ɗan abu kaɗan, in ka banna anan kuma wancan gun da na tsallako su, wa zai mai da ni? Sai annabi ya kai ce je ka akan ido na, je ka. La ilaha illallah. Wallahi da Jibril ya ta mala'ikun haka suka yi, ba su iya haɗa idansu da idan manzon Allah ba saboda jin nauyin annabi. Suka yi haka, abun kona gashi kuma an kasa da shi, to ba zai aiki ba. Jibril sai da ya je Sidratul Muntaha, ce ya Rasulullah, a da lafiya, ai na je. To ya sha Allah gafarta malam, abin da ake so ya faru. Sai da in yanki aka yi annabi hijabin fardaniya, hijabin ƙarshe, shimfiɗar ƙudura da ta ɗauki annabi ta kai shi nan, ta naɗe kanta da kanta, da ba iliminta ya tsaya. Annabi ce Abubakar, inda aka yi ni gun ba sama ba ne, ba ƙasa ba ne, ba duniya ba ne, ba lahira ba ne. To ka ji wannan gun, mu mun yi nan ina muka tafi? Sama. To can da aka je an shige sama ta bakwai, na sha faɗa, Ƙur'ani sai ce saba samawatin ɗibaƙa, sammai bakwai ne, wata kan wata rufi ce, in ka tsallake ta ba sama. Daga hijabai sai fadoji, sai lahutu, lasutu, malakutu, jabarutu, ƙaharutu da makamantansu. Amma batun ka tadda wai sama irin wannan babu ita, ta ƙare. Kaji annabi ce da aka ajiye ni a nan, Abubakar na jigun ya yi tsit. Wallahi fazanantu anna man fi samawati wal ardi qadamatu illa ana. Wallahi ne ta duk halittar sama kaf ta mutu, duniya ta mutu, ban taɓa jin tsit kamar wannan lokacin ba. Waje ne ya shiru.
To ai waje ne wani iri. Nan inda annabi duk wani hijabi ya gama ƙarar kuma ya tinkari la ilaha illallah. Ice sai na zikira a jiha gabana an ce hijabi ɗauke kanka da kanka tsakanina da tsakanin habibi rasulillahi. Wani koren hijabi ya dama, wani ya hagu fari. Sai na hango tsakiyar gun yana hayaƙi hayaƙi yana tirrit, wani ruwa yabu yabu gun ya damdam, kuma a nan Allahun yake. Tunkin tsuran zatin Allah yana nan. Kaji ba da gafarta mala. Wannan aka shi wannan matsayin. Allah ka kalli kusancin Jibril da Allah, bai taɓa ganin Allahu ba. Kai ba mala'ikan ne taɓa ganin Allah ba. Ko annabi Musa da ya ce inni anastu naran la'alli menene au me? To ai dan na san duk malamai ne. Duk wata halitta halitta ta Allah an batta a baya. Annabi da ya hango wannan gun yana hayaki hayaki, kuma a nan zatin Allah, in na ce zati to kamar tinkin Allah gashi da ya ɓuya ba za a gan shi ba, to yau gashi za a je a gan shi. Shi yasa ga idan Annabi Muhammadu ba ido ne irin idanuwa ba, shi idansa daban, dama Allah ya masa shi, ba abin da baya gani. Shehu Alfazazi mai ishiriniya sai ce yara malakutul arshi wa huwa bi ɗaibatin. Yace Annabi Muhammadu ina zaune a rauda, in ya haka sai sama ta ɗaya ta tsage, ta biyu, ta bakwai, sidar ko kai idansa ba tsaya ko ina sai mala'ikun da suke al'arshi zo gani. In ya gansu kuma in bai haka ba sai gun ya tsage, magana ta ƙare, idan al'arshi zai shiga. To mai irin wannan idan Allah gaba ta kai idan ka a nan ma ta ɗora ko abin da bai gani ba. To yasa ba a cewa annabi mutum ne kamar kowa. Mu ji daɗi da ya fito a siga ta mutum amma ba irinmu ba. Ko ba shi ma ai yana faɗa, ice ayyukum misli ko ayyukum ka hay'ati, ko irina ne ko ku irin sifata ne, haka yake cewa. Shi ma fa sai Allah ya ce da Jibrilu ka ce musu fa kai ba kaza ba ne, su rinka kula, kai ba irin kowa ba ne. Shi yasa kaga a Qur'ani za ga wasu abubuwa da Allah yake faɗa ya ce ayi kaza a bar kaza, ayi kaza a bar kaza. Yanzu akwai irin haka Ahlul Badawi da yan alƙaryu haka, in sun to suna shauƙin son su ga annabi, tun daga nan za su tuna ya Muhammadu kana ina, ina Muhammadu? Sai Allah ya ce a'a Jibril je ka, kiran da za su yi junansu ba shi za su yi manzon Allah ba. Innal ladzina yudanunaka min wara'il hujurat akasaruhum, Allah ya ce mahaukata ne. Duk wanda zai kiran annabi daga nesa ta bayan gida, Allah ya ce mahaukaci ne wannan mutum. Kaga in irin ka ne kai wani marin ka ba zai idake ka izage ka, haka aka ko ba haka aka ba? To shi kuma dan a nuna bambancin sa na sai Allah ya ce ai kiransa daga nesa ta bayan gida, ice akatharuhum la ya'qiluna. Allah ce mafi yawansu in ka gansu ma duk mahaukata ne ai. Da mahaukata ya zo ka zo gun annabin Allah, mai kon ka zauna kai shiru kai ladabi kuma ka rinka kwaɗa ma kira. To shi sa ƴan uwa a nan in mun duba za mu ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na kira a jiha gun an ce ya Muhammadu ya Ahmad udni minni ana rabbuka. Ya Ahmad ya Muhammad, to shigo kusanto ni, ni ne ubangijin da na tura a kaka inda ba a zuwa, na ce ka zo da yadda ta. Annabi ɗau kafa ya saka a nan, ya ce fanadar saniyan ya mun kiyar uduni minni ɗan daɗa shigowa. Annabi ɗau kafarsa ɗaya sa sai ya ji hijabai yif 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 yif, hijabai suna rufe kansu da kansu. Fanadani rabbi thalisan uduni minni ya habibi, matsoni ya masoyi, ka zo gun masoyi, ka zo fadar da ba ta da babu komai tana da shi. Annabi i kuma shiga ya ce ya kira na na huɗu da matso ni dai. Annabi ce na ko matsawa. Ya ce to can Allah subhanahu wata'ala sai ɗau hannunsa biyar da ƙudurati, hannun kun fa yakunu, sai ɗora akan kafaɗata. Sai na ji wani irin sanyi mai daɗi a jikina tun daga tsakiyar kaina har tafin kafata. Sai na ce ya rabbi aina ana, Ubangiji nan aina nake ne? Saboda ya ga gun wani iri, saboda fada ce wata iri da Allah ce da mala'iku zai zo ya gaida ni, suka ce to shi a duniya yake. Fada Allah ba sakan ba minti ba awa ba safiya ba rana ba yamma ba dare ba kwana ba sati ba wata ba shekara. Fada ce ta la ilaha illallah. To idan ya je gaisuwar can zai wannan fada ya ce da Allah barka da asuba, ko barka da dare inda ba asuba ba dare, ko barka da rana inda ba rana, ko barka da aiki inda ba aiki. Su suna tunanin ya zai ce da annabi, ai ya annabi zai ce da Allah allazina min wara'il hijab, mala'iku na can bayan hijabi kenan.
To wannan ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallama da Allah ya ce masa yana kan fada, ice kana kan wata fada tsarkakakkiya wacce ni Allah zan zance da kai. Annabi ce fa ahawaitu an akhla'na na'li, sai ne haka. Allah ya ce ina fada, ba in kwance takalma na. Sai ya ce ya Ahmad, da'ahuma, ba sa kafarka. Dus ala bisaɗina faqad ataka rida'una. Ta ka shimfiɗa ƙuduras da takalminka, ai da kai da takalmin ni Allah duk na tsarkake ku. Ka ji da ga da ta ko nan katako da takalmi sai mu ga baka abin nan ba, ko ba haka? To muna zama. To bare fadar la ilaha illallah. Amma me ita ce ba su a kafa ka kai da takalmin na tsarkake ku. Wannan takalmin matsayi ne da shi na kafar Annabi. Ba wanda ba zai so a ce ina ma da ni Annabi ya mi'raji ina kafarsa ba, ko ba haka ba ne? Shi yasa wancan mawaƙin fada ya ce takalmin Annabi sai suke taiman magana, to bai fi ka ba, waye kai? Abin da mutane za su gane, in an sa takalmi ya fi ka na Annabi, to kakka kalli takalmin, kalli mai takalmin. Shi da kai karatu ai, ayya, ai shi sa na ce shi karatu da ban gane shi da ba. Ko ba haka ba ne? Ai an ce kaza kaza ya fi ka, to kawai kalli mai abun kawai haka za ka shi kenan. Sai ka ce eh ya fi ni gaskiya ne. Wanda ya sa abun na san ya fi ni, saboda haka nasa ne kuma a jikinsa abun yake. Kaga magana ta ƙare. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji yanda Allah ya gaya masa. Can Annabi sai haka zai tsuguna, Allah ya ce a kakka tsuguna. Ni Allahnka ai ba tsaye nake ba, tsuguna nake ba, ko ba a zaune nake ba, ni ba a kwance nake, ban da dama bare in kwanta haka. Ya Ahmad, ban da hagu bare in taɓa haka, ban da baya ko in rigingine, ban da ciki bare in rubuta ciki, sannan ban da ka bare in tsaya da ka. Ice ya Rabbi, ice ya Ahmad, za ka ganna a yanda nake cikin inda nake, a yanda nake a yanani na, a yanda nake cikin yanda nake, za ka ganna haka. Shi kaɗai ne idan da ya taɓa ganin Allahu tinkin Allah gashi. Amma Allah ya sa hijabi ya rufe kansa, hijabi 70,000, 70,000, 70,000, 70,000, 70,000, 70,000, ya rufe kansa ruf, ya ce bayana ba za ku ganni ba. Me yasa ba sallan nan? Alhamdulillah, Allah zai ma hisabi ce kai bawana ba ganni ba lokaci biyar kake faɗuwa gabana, saboda ka yarda da ni, kana tsoro na, kuma ka yarda zan tashe ka, shi yasa zan ji nauyin in ma hisabi saboda wannan guda biyar da ka riko kake mun. Azumi na ɗora maka tun safe zuwa dare, ba ci ba sha ba sha'awa, kana so dole ka danne zuciyarka saboda ni. Na ce ba sakamakon da mai azumi sai ya zo gona. Ban bayyanar da darajar azumi ba sai a nan zan gaya maka. Allah ya tona ma ice kaza da kaza da kaza ne, aljanna ma annaba ga irinta, kuma duk juma'a zan kama ziyara ne Allahnka. Baka dace ba? To yasa duk abin da ka ji Annabi ya zo ya gama da wannan abu. Shi gaba ɗaya je iga kankat suka gaisa da Rabbi Izzati, an gama magana aikuwa. To ka ji fa dalili. To a nan Allah subhanahu wataala sai so su gana da Annabi, iso i tajalli, iyage hijaban. Saboda Annabi ya ƙara duk wani hijabi, ya zo kuma sauran hijabin Allah kansa. Ka san ko a nan za a yi ta. To da Allah ya tayi dama, idan Allah haka i bakka, wai dan ka gan shi a haka ba zai yi ba. Sai ya sa magana ɗin. Yanzu da Annabi Musa, mutanen sa suka ce, ya Musa, wai Allah nan da kake ta cewa mu bauta mu, ka taɓa zuwa ka gan shi? Sai ce, ni ban taɓa ganin sa ba. Suka ce, to ka je i nuna ma kansa da kansa, ka zo ka gaya mana tsarinsa don mu ji daɗin bauta masa. Daji ya dawo Annabi Musa, izo kwanin Baitul Maqdisi, yayi tafiya, yayi tafiya, sai da ya je gashi ga dutsen Ɗuri Sina'a. Zai juya, Allah ya ce, ya Musa, za ka juya, ka zo da buƙata, ni kuma Allah ne wanda ban da babu komai ina da shi, zo da buƙata ka biya ma. Sai ce, tsarki ya tabbata ga Allah. Allah, me yasa baka bacci ne? Allah, me yasa baka da mace? Me yasa baka da ɗa? Me yasa baka ci baka sha? Duk da ya gama wannan sai ce ƙarshe sai ce, rabbi arini anzur ilaika. Haka Qur'ani ya gaya mana, Allah nuna min in ganka mana. Sai Allah ya ce, Musa, lan tarani, ba za ka ganni ba a gidan duniya, walakin unzur ilal jabali, amma ka duba zuwa dutsen Ɗuri Sina'a, daga nan gefensa akwai itaciya ta ƙaya, a tsakiyarsa akwai wata ƙofa da na fitar. To Musa, ka gano ƙofas, in ka gano ƙofas, kana Musa, dutsen yana dutse, bishiyar tana bishiyar, ni kuma Allah zan shigo ta ƙofar za ka gani. Kuma Allah in ya faɗi magana haka ne, la yukhliful mi'ad, baya saba alƙawari. Annabi Musa ya ɗauki buta a daji ne fa, yayi alwala, ya zo ya sallah raka'a biyu, ya ce Jibrilu, yi zama irin wannan na huɗu. Ya ce Jibrilu, ƙofa Allah ya ce ka nemo. Jibrilu na buɗe haka. Annabi Musa ya duba sai ya ce, yawwa Jibril, ka ga ƙofar ne? Ya ce eh. To ka san fa Allah zai zo baya saba alƙawari.
Ce to Musa, Jibril ka tsaya daga nan. Ce haba, in na narke ka tattara ni, Allah zai zo zan tsaya nan? Ai ba zai ba. Ai Jibril, ai Musa, kai da kace zaka gan shi zaka ban labari. Jibril iba hanyarsa israre kawai ya tafiyarsa, ibar annabi Musa kawai sai rinka tare da di ina kai kawo. To ashe ma san in gan shi din ma da matsala, ike ta kai kawo, kuma gashi ubangiji bai taba ganin sa ba. Can falan ma tajalla rabbahu lil jabali ja'alahu dakkan dakkan madakukan wa kharra Musa sa'iqa. Qur'ani haka ya gaya mana. Ai Allah bai ki zuwa, ka san Allah ya ce zai shi yasa kansa ya ce zai yi. To amma falan ma tajalla rabbahu lil jabal, da Allah i bayyana i haukan dutsen ya tajalli, ja'alahu dakkan, Allah ya ce muka sanya dutsen fulawa ma ta yi gazar-gazar, ya budus, wa kharra Musa, Musa ya faɗi sa'iqa, isuma buta ruwansa ma ya bal da ita, rawanin gu ɗaya, hula gu ɗaya, takalmi gu ɗaya, ya nutse cikin wannan garin yashin, garin wannan dutsen. Numfashi da haka Musa ya rinka yi, yana nema ya kuɗe a ƙasa. Da ya zaro jikinsa da wannan taɓan dutsen da ƙyar igangaro igan kwanansa uku aka yi na ihu, uku ina ihu. Da ya samu ihu ta ya karkaɗe jikinsa sai gida. Dab da zai ga sai ga Jibril ce Musa tsaya. Ya kalli Jibril, Jibril na ɗan murmushi kaɗan, ya sha kunu shi kuma annabi Musa sai ce wannan rawanin ka ne a can aka bai ce eh, ya karɓa. Wannan takalman ne eh, wannan buta ce ce eh, an gan shi ne ce Jibril kai fa annabi ne, ba ma haka da kai kawai. Ba sa haka da shi, ce ba ma haka da kai, ni ban gan shi ba. To za a ce ai na janye maganin kawai, na fasa, ni ba ma na so in gani. Kuma gashi na kiransa su gaisa da shi, ya ce ya Musa isi ma'ama a ƙulu laka, ka ji abin da zan gaya maka. Yana zance da annabi Musa, wa kallama Allah Musa, haka Qur'ani ce, amma gashi da kansa ya kwaɗayin ya gan shi din ya cire. To da ƙyar ya shafa yana ihu. Amma shi annabi Muhammad da yake da Allah ce ina ɗaki a kwance aka ce ka je in ji Allah ina kiranka. Wannan bai shi ka ishara ba, Allah ubangijinsa ne ai, amma ituro ana gaida kai, ka je Allah yana kiranka. Ka ji da aka yi karatun ba. Kuma Allah ya fidda aya subhanallazi asara bi abdihi laylan min al-masjidil haram. To ko daga gidansa aka shi masallaci, duk mai ƙwaƙwalwa zai cire aka yi wannan tafiyar. Kwana 40 doki ina gudu, kwana 40 doki idan aka yi ta a sakan 7. Kuma Qur'ani ce eh haka ne, na kai shi nan, na kai shi mi'raji, ya je mun gana da shi. Wannan ya ishe kama ka riƙe annabi. Iya nan ma a ce ga wani Allah ina mai hidima, ai ka riƙe shi. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala Allah subhanahu wata'ala ga yanda yawa annabi Musa. To amma shi manzo Allah a fada yake, Allah iso ya kwaye hijaban annabi ya gan shi tsuransa tinki yanda Allahun yake. Ka san ido baya ganin sa, amma Allah yadda idan annabi izo i gan shi, sai Allah ya zara zuciyar annabi, zara hankalin annabi, ya sa sinadarin sai imayen masa, yana mai masa tau, sai Allah ya bayyana. Allah subhanahu wataala da ya bayyana me sai ya shiga jikin annabi, ya tsaya a jikin annabi. Kuma annabi bai suma ba, bai gigice ba, bai ɗimoce ba, ya riƙe Allah, Allah ya riƙe manzan Allah. Abun fa da ya tajallin kenan. Annabi na tsaye daram a fada, ga Allah a jikinsa kuma ya narke a tare da shi, ya fa na'yance a kansa, ya ƙare a kan Allah, Allah ya ƙare a kansa, ya nashi Allah, Allah ya nashe shi. Wannan annabin ka riƙe shi ma ba rahama. Me yasa ma Allah ce ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina? Ba mu aike ka duniya ba dan ka zama rahama ne, wanda ya riƙe ka ya samu. Shi fa rahama ne gaba ɗaya. Ka ce ba ka san rahama Allah, to me kishiyar rahama ne? Ba azaba ba ce? To in ba ka san rahama azaba ce. Annabi sa ce kullu ummati yadkhulul janna illa man aba. Qila man aba ya rasulullah? Qala man ada'ani dakal janna wa man asani faqad aba. Ice duk al'umma na ku za ku shiga aljanna sai wanne yaki. Sabai ya rasulullah wa zai ki? Ce wannan ibili zai shiga, wannan yaki ni kuma ya. Kenan in baka ɗau annabi da muhimmanci kana cikin wancan tsarin. Kuma annabi in ka ce baka yi abin nan, baka yi tasalimi gunsa ba, magana ta lalace. To ƙarshen mu'amala ƴan uwa, Allah subhanahu wataala sai suka wara a fada Allah, ga Allah ga annabi Muhammad, shine annabi haka. Ikalla Allah a yanayin yanda ya ce zai gan shi a yanayin. Sarki ya tabbata ga Allah. Sai Allah ya kimsa manzon Allah gaisuwar da zai masa.
Sai ce attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi. Annabi tsaya nan, sai Allah ya kalli manzo Allah ce assalamu alaika ayyuhan nabi'u. Ka ji ba gaisuwa Allah ga manzan Allah. Wa Allah ya taɓa yaka a bayansa ya kalle ka wace wai komai na naka ne, waye shi? Babu sai manzo Allah. Bai tsaya nan ce wa rahmatullah, Allah ba haka sai ce wa barakatu. Shi annabi ya ce tsarki ya tabbata ga Allah, attahiyatu lillahi, gaisuwa ta tabbata ga Allah, azzakiyatu, tsarkakan sunaye sun tabbata ga Allah. Ice at-tayyibatu salawatu lillah, tsarkakan salloli sun tabbata ga Allah. Allah ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, aminci na i tabbata a gare ka ya kai wannan annabi ba da labari a kaina. In kana neman labarin Allah tambayi annabi. To ai shi ya ga Allah, shi ya ji Allah. Kai ko ba jin Allah kawai kake ba, kana zaune sai dai ka ji Allah. Shi ko ya gan shi ya ji shi, kaga magana ta kare. Allah da ya ce wani mutum na taɓa gaya muku aiko ce da ni wai in aka ce da annabi a tahiya, shi sa ka ji wasu ba sa karanta wannan tahiyya ta Abdullahi dan Abbas, wai in ka ce assalamu alaika wai kamar ga ka ga annabi ne a nahawu, sai dai ka ce assalamu alaihi. Na ce to shi Allah haka ya faɗa, sai dai shi za ka yi gyara. To haka yake a rubuce, ko duk ba kun santa ba, haka yake. To kaga mu faɗa ce tamu, ce in kai mu ba ni za ka yi ba, ai sai ka ce Allah canja. Kuma kai ne kake ganin annabi a nesa, mu a kusa muke ganin sa. In kai a nesa ka san shi, mu a kusa muka san manzo Allah. To wannan kullun ka neman salati ba yana kusa da kai ba? Ai magana ta kare. Shi sa dole mutane su kiyaye da yan masu na nahawu. Me nahawu? Nahawun da wani gun ma tuntuɓe yake Qur'ani. Duk ba mun gani ba. Mun gani ba, in ka ɗau nahawu ka ɗau Qur'ani, wallahi sai ka ce nan gun ma ba Allah daidai yake ba. Duk su malaman nahawun ai sun sani. Shi sa nake gaya musu ku yi sannu sannu. Shi za sai su kirkiro abu ce ai wannan ayan ma kaza take nufi, a nahawu ka'ida kaza za a ce mata. Allah fa suke ya Allah fa. Wannan wani irin karatu ne malam. Ka koma ba Yahude ka ya kai Qur'ani gyara, ai kaga magana wata iri ce. Shi kuma Qur'ani yanda ka gan shi ɗin nan malam, tsaya ka karanta shi ko ka ƙyale shi, ba abin da za ka iya masa. Shi Qur'ani kawai la yati libadin min menene haka Allah ya ce. Ya annabi Muhammad, wannan Qur'anin barna ba za ta zo cikin sa ba tun kana nan haka, bayan baka nan za mu tsara kayan mu, ba wanda zai iya taba shi Qur'an dan da kake gani. Sai dai kai iya maganar da za ka yi ko kai Qur'ani izgili duk za ka yi, amma dai ka canja shi ƙarya kake ka canja shi. Don Allah ya ce mun haddatar da shi akan al'umma, za mu haddatar da shi su iya shi. Ba littafin da a duniya Allah ya haddace sai Qur'ani. A haddace shi ka ji shi tartar malam sai Qur'ani. Saboda in ma ka rikita shi da an ce aran ma Qur'ani muke so rubutun hannu, zai ce eh muna da guda biyu a cikin gida. Sai ya ɗauko ya kawo maka. To kaga a nan can ka ce wancan kaza, to ga wani sabo an fitar da shi. In ma babu kuma akwai aka za a shiga a rubuta shi. Kaga alhamdulillah al'umma annabi fa mu Allah iya wannan saboda ma'aiki. To sannan a nan Allah sai da suka wara annabi igan shi a siffar zatiyarsa, sai ya ɗauko mukulli guda biyu sai bai manzan Allah ya ce wannan mabuɗin aljanna ne, duk wanda ka tasa ka ce ɗan aljanna ne mun ba shi aljanna. Wannan mukullin wuta ne, duk wanda ka ce ɗan wuta ne mun ba shi wutas. Kana da wannan fada a gunmu, akwai kujera guda ɗaya ni Allah na ƙirƙire ta, ba ta kowa bace a halitta ta taka ce. Za ka ji mawaƙa suna cewa mai kujera ɗaya a fada Allah, shi kaɗai yake da wannan aran alƙiyama. Shi kaɗai Allah zai ajiye ya ce a ɗora shi a kai, mala'iku 70,000 gaba da baya suna tsare da kujeras. Duk motsin da annabi sai ya Rasulullah me za a yi ma, saboda ɗan fada ne. To kaji amin. Daga nan sai Allah ya ce na baka maqamul mahmud. Allah ya ce wani wata farfajiya ce yinda za a yi ma layi kai ta ceton al'ummarka, shine maqamul mahmud, waje abin godiya ga Allah na ceton manzan Allah. Bisa in ka sake ka ce annabi ba zai cece ka ba, to an samu asara. Wannan gun Allah ne bi annabi. Maqamul ai duk mun santa ma, ba muna ji ana ta faɗa ba ko a Qur'ani ya faɗa kuma a hadisi an faɗa kuma kowa ma da ka faɗa ya san ta annabi ce. To gun ceto ne. Allah ya ce da manzo Allah yace kuma na baka alkausara, na baka furatu, na baka nilu, kuma alkiyama zan tashe ta dan kai, zan yi hisabi dan kai, Halitta halitta a gabana zan gaya musu dan kai na ƙirƙire ta a ran alkiyama. Wannan izo min da kai in bashi, wannan bai zo da kai ba in kore shi. Yasa ƴan uwa kullun shi sa muke cewa mu riƙe annabi, mu man riƙo mai kyau, mu sa shi a zukatanmu, mu masa salati, mu ji nauyinsa, mu girmama shi, mu masa biyayya, da an faɗe shi a taɓa zuciyarmu. ‘Ya'yanka ka koya musu son annabi, matanka ka koya musu, ‘yan uwa ka koya musu, majalisar zama ka koya musu, wannan duk ba su kore shi. To me zaka ci da shi? Ya ƙi annabi kuma ai magana ta lalace, ko ba haka ba? Da suka gama duka, Allah ya wa annabi kyauta, ya ba shi kyauta, ya ba shi kyauta. Ya rabbi, wannan duka na ne? Yace ama wannan din naka ne. Mala'iku na ba hijabi sai suka karasa waccan tahiyyas. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ba ma yin ta, malaman fiqh ma sun sata ko ba sun sata ba? To ga tana, ita ce ta Abdullahi dan Abbas, ita aka ɗauka ma mafi yawancin malamai ba su ɗau hauma hauma ba, suka ce wannan tayya ta yi, aka saka ta a ciki. To daga nan sai manzo Allah ce ya rabbi, duk na ne ice naka ne. Sai ce Allah, to me zaka bi al'umma ta in naje musu bishara? In ce ai naje mun gaisa da Allah, ga kyauta ya baku. A nan gun bai manta da mu, dan me za mu manta da annabi? Ya je fadar la ilaha illallah, ya tuna da mu a wannan wajen, har ya ce ma ai mana wani abu dan yi zo ya gaya mana. Sai Allah ya ce to ya Ahmad, mutum 70,000 al'ummaka wanda ya cancancin ƙona su, ka daɗa waro su a kai su aljanna. Ice ya rabi zidini, Allah ƙara mun, kaci al'umma ta da yawa. Sai Allah ce haka ne, to kowane mutum ɗaya yana da mutum 70,000, zan baka 70,000 su 70,000 wanda ba hisabi, da ka zo da su kawai aljanna za a kai su. Ya rabi zidini, Allah ɗan ƙara mun. To ai ya zo gun da ba babu, kuma ɗan lela ne a fadar la ilaha illallah. To ka ji fa, sai Allah ya ce to al'ummaka, al'umman baya ba sa sabo na su tunkara in yafe musu, ba haƙina ya rufe idansu, kwarjini na kenan. Amma zan cire al'ummaka in sun saɓe ni su tunkaran ni da su, duk girman laifi in ba shirka zan gafarta musu saboda kai a shekara ɗaya. Ya ce ya rabi zidini, Allah ya ƙara mu shekara ɗaya tewa ba wanda ba shi ya kansa ba. Sai Allah ya ce to in ya rage wata ɗaya rasu tak, in ya ce astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, zan gafarta masa zunubi na shekara 400 in dai al'umma kai ki. Duk al'umma na baka ga ɗan shekara 100, 200 ma, in kai shekara 150 sai ga kai 100 ma ka kwakwabe. To shekara ta fa 48, kalli yanda ne na yi jigari jigari. Eh, kaga Allah haka dai ai kawai, eh, iyakacin ta kenan. Ai yaro ne, ai yaro ne, sai su ba na son girma. To girma sai ka ɗora kanka nauyi haka kawai. Eh, ai gaskiya ne kaga. To amma duk wanda ya samu wannan shekara al'umma na sai ga ya canja. Kuma mu godiya muke wa Allah da ya ba mu ƙananan shekaru. Mutanen ba sai mutum shekara 500 fa, shekara 300, huɗu, shekara 1000, haka suke mutanen baya. Amma duk wannan shekarun bata amfanar da su gumban Allah ba. Kai ko ƴan naka ƙanana 60 au 70 ka rabu da Allah lafiya, ai ka ji daɗi. Allah ya samu dace. Sai ce ya rabi zidini, Allah ƙara mu. Ce in ya rage sati ɗaya tak ya rasu, in yi istighfari zan mai da shi tamkar lokacin ba wasu ta haife shi. Ya rabi zidini, Allah ɗan ƙara mun dai. Allah ya ce to in ya rage kwana ɗaya. Ya rabi zidini, ce in ya rage awa ɗaya. Ya rabi zidini, sai Allah ya ce ya Ahmad khus wa khus wa khus wa khus. Eh, ka ji wata kyauta wacce Allah ya wa Annabi Muhammad. Ai dole mu ji daɗi. Annabi ya zo ma da labari na rahama, Allah gafarta, ba dole a ji daɗi ba, ai rahama ce. Sai manzon Allah ce ya ka san annabi akwai tarbiyya, dama ya ce addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, ni fa Allah ne mun tarbiyya kuma kyauta tarbiyyata. Shi sa in ka to annabi ya to fa, in da ya ga kana da furfura sai haka, sai ce shige, sai ya tsaya ka shige. Ka ji fa ya fi ka, amma dan a karantar da duniya tsarin da ake buƙata gashi, sai ya tsaya kai ka shige. Sai dai kai dama an ka zai ka ce ya Rasulullah, ya Rasulullah, sai ka koma baya ka faɗi ƙasa. Ka san wannan ai ba magana ne. Shi kuma amma haka yake yi. Sai ce ya rabbi ma tafsiri, ya Allah mai fassara wannan kalma guda uku. Sai ce na farko zan yi haƙuri da saɓon da al'umma ka za su yi, lalle za su yi saɓo. Allah ya ce amma zan yi haƙuri da su. Sannan abu na biyu zan kau da kai da saɓan, ba zan hallakan ma da su ba.
Abu na uku, zan saka al'ummarka a cikin aljanna dan rahamata ba dan aikinsu ba. Ice alhamdulillah, nan nake nema. Bai ba Allah ba sai da mu da mu yan aljanna. Kai ko wani yan aljanna ne. Wallahi tallahi. To ai duk wanda zai zo ce ma kai dan wuta ne, wutar tasa ce. Ya annabi je ya roƙo mana a fadar Allah. Ka san wasu malaman ba sa so a faɗi wannan maganar. Rahamar da Allah ya wa annabi da al'ummarsa, da zan faɗa ma kar a je yaƙi aiki. Allah mu ƴan lela ne a gun Allah, ƴan aljanna ne. Allah ya mana rahama, ya mana afuwa, ya mana gafara. Duk wannan ayyukan da Allah ya samu, wallahi ka ji na rantse ma, ko a gaban Allah zan gaya ma, ba kai ba wuta Allah. Ina kai ina wuta Allah? Ai kai ka samu wuta sai dai kun bata da annabin can. Amma duk wanda ya ce kai dan wuta ne, in kai kaza kai kafiri ne, ƙarya yake. Allah to Allah ya ce zaka tuba ya ce ma dan wuta ne, wutar tasa ce? Ba wutarsa bace, wuta ta Allah ce. Kuma ice da bayina, ice ya Muhammad, me amfanin kirkiri bayin kona su? Konawa me za ta yi ne musu? Suna bi na kuma kona su. Allah ya ce ba zan kona mai bi na ba. To kuma dan Allah kai ka kai kanka wuta? Da kai dan abu sai a ce kafiri ne, dan wuta ne, ha kawai ba. To me ne kafirta ka? Me kai ka wuta? Kana zaune da Allah lafiya, Qur'ani ka da Annabi Muhammad. Dan sabukan da kai ko sabuka da muke, abin da Annabi ya ce ku daina, wallahi za ku je gabana ba ku da laifi, amma a gobi ana ɗauraye ku. Go biyu in ka zo mutuwa, mala'ikan zai kalli zunubanka sai ya dan mammatsa ka, ka dan caccakuɗa ka. Cakuɗa ce da matsa ba a so, kar ma a matsa ka ɗin, ce matsa kai cakuɗa ka, sai ya rinka cire ma zunufin, sai ya gama tatse ma zunufi rabi, sannan sai ya ƙyale ka, sai ka je kabari. Sai shi ma na kabari, to kai kaga za ka tashi baka da laifin nan, ka bari ai ma abin da za a yi maka. Shi ma nan ici kume ka a kabarin Allah, iman matsa ka, iman matsa ka, iluguguyta ka, kana ƙara yana ya haƙuri an kusa. Kaga to ka ji ba, sai ya game ma tas. Shi sa al'umma suke tashi ba su da laifi. An gane ai. Lokaci yayi? To saura minti 5. To kaga a nan in ka duba, kaga Allah ya mana kyauta, Allah ya mana baiwa, saboda me? Ya ba mu ma'aiki. Annabin da Allah ya ba mu ba sai mu ta munna ba. Ba kyautar da Allah, ka duba girman Annabi Musa ɗan Imrana, mai zance da Allah ne. Amma da annabi suka gama da Allah suka to ba shi wannan sallah, sallah nawa aka bi annabi? 50. Amma da annabi ya haka, sai an goma ganin sai Annabi Musa. Annabi Musa ya ce wallahi al'umma ta raka abi suke ya ma'aikin Allah ba sa iyawa, in suka yi haka suka yi ruku'i, sai ce Musa wallahi kuguna ya gaji. Haka suke cewa da Annabi Musa, ruku'i fa. Sai annabi ya kaddara to wannan 50 ni zan iya, al'umma ta wasu za su iya, amma su ba a fa'u ne, raunana ne. Ya juyo sai Allah ce na ga zuciyarka kana so a rage sallah 50, to an rage 5. Ya kuma taka ya ce to ya arhamar rahimin, a zuciyarsa ba Allah ce na ga zuciyarka mun kuma rage ma 5. Duk motsi sai da ta kai 5. Annabi kuma ɗarsa Allah ya ce to ba sha 5 ɗin wata rahama ce na tsara ma, ban bi kowane annabi ba sai kai. Ba wani annabi da ne a rana ɗaya mun sallah bi babu shi, amma kai ne da kai al'umma ka ne dan kullum ku kasance ba ku ba zunubi. Ka je da shi guda 5 aiki, amma 50 ba za mu rage ladan ba, inda na ayyana muku ladan haka zan ba ku. Haka ba har yanzu haka yake. Ladan nan ɗai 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 guda 50, duk raka abin kai sai an baka kayi 5 lada 250, bacci wancan 27 ɗin. To ai kaga yaya, ai kaga mun dace mun samu. To wanta sa annabi da ya to sai ga Annabi Musa ɗan Imrana, sai gaisa, sai kalli annabi, sai ce ka je gun Allah ka? Ice na je gun Allah, Allah ya girmama ni, ye mun kyauta, ye mun kyauta, ye mun kyauta. Sai ce ai ya Ahmad, ai na roki Allah, na ce Allah isa na al'umma ka saboda ganin ta gomashin da Allah ya musu a duniya da lahira. Allah ya ce ya Musa, na riga na tsaro ka annabi, ba zan saka al'umma annabi ba. Wallahi annaba 5 ne suka yi fatan ina ma su ka a ba su annabta, kawai a halice su al'umma annabi. Kai an halice kana renawa, kana yi Allah butulci. Rahama fa aka yi ma fa da aka sa haɗa ka da annabi. To wannan ta sa ƙarshen abu suka gama, sai ya ce da annabi ka ce al'ulama ummatika ka anbiya bani Isra'ila. Ya ce gaskiya ne Musa, ni na ce malaman al'ummata kamar annabawan bani Isra'ila suke. Musa Isra'ila ne, Isa Isra'ila ne, tunda ba nasare ne shi ma. Duk da ya gama faɗa sai ce to da annabi da akwai wani al'umma ka kuwa da ka haɗan da shi mun yi magana da shi dan in ji lafazinsa kawai. Annabi sai haka A farfajiyar arwahu sai garan Imamu Gazali, za ku ji ana cewa ni Gazali. Wani wali ne masoyin Allah matafi akan la ilaha illallah. Kuma bai da ɗariƙa, shi bai da ɗariƙa, ɗariƙarsa Allahu kawai yake kallo. Sai annabi ce ai wancan ruhin Imamu Gazali ne, a kira shi mana. Ai ba zai zo, ce a Gazali zo, sai ya juye kawai sai ga ya zama Gazali. Yanda zai rayu wasu a duniya haka annabi ya kiran sai fito a wajen. Ito ya zo ga manzo Allah ce ya Rasul assalatu wassalam, igai da annabi. Sai Musa ya ce da annabi dama ya san kai, ce a al'ummata sun san ni, sun san ni al'ummata. Sai ya ce ga Imamu Gazali ku magana da shi. Sai Musa ya kalli Imamu Gazali ce man ya sunanka? Sai ce ana Muhammadu ibn Muhammadu ibn Muhammadu ibn Gazali. Sai Musa ce kai ka san me mantiki zai kama ka da wannan kalmas. Sai ce kai ai kai kuskure, kawai sa na ce ya sunanka ka ce wane, ka tsaya iyana. Da na ce ya sunanka da na mahaifinka sai ka gaya sunanka kawai tambaya. Sai ce ai kai Musa, abin da yasa na baka amsa huɗu, da Allah ya tambaye ka amsa huɗu ka bai. Sai ya ce wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Musa me a hannunka na dama me kace? Qala hiya asaya. Sai kace Allah fa kake gaya haka, wannan sanda ta ce atawakkau alaiha, ina dan dogaro akan ta. Allah fa kake gayawa shi da ya baka sanda. Wa husha biha ala ganami, ina kaɗo ganyen dabobi da ita, waliya fiya ma'aribul ukura, ina da bukatu daban-daban akan ta. Allah ka bai amsa huɗu, shi na baka huɗu, ni ko ba in tambaye ka. Sai annabi ce kai Imamu Gazali ko ma inda kake. Annabin Allah ne mai zance da Allah, to kaga karatun ba zai yi ba. Shi Musa annabin Allah ne, ina daga cikin ulul azmi na rusuli, babban annabi wannan Allah yake ƙauna Annabi Musa. Ta duk wannan Allah ya ce ka zo mu rinka magana da kai, ai girma ya kare. To shi kuma wannan wali ne, wali kuma arifi ne, arifi zai iya jefo maganar da sai kuma karatu. To ai ka su annabawa Allah yana ba su gejin shari'a ne, nan yake tsaye da su. In ka kula Annabi Musa ba sun tafiya da Haddir ba, Haddir sufi ne, arifi ne na daji. To amma kaga da suka tafiya da Annabi Musa me ya faru a tafiyar? Kaga yana tsefa haka Musa ya dama Musa sai ya ce ya rabbi akwai mai ilimi na a duniya, haka bai tambayi Allah. Sai Allah ya ce akwai wani bawan mu a jikin teku, ka je ku yi tafiya da shi mana. Annabi Musa ya to da Yusha'u, suna tafiya suna tafiya suna tafiya suna tafiya, tafiya ta kai tafiya, dama ya gaso kifi ƙato shi Annabi Musa da gishiri a gefe. In suka yi tafiya aka gaji sai Musa ya ce a je jikin bishiya a ci ka ɗan gutsiri kifin nan. Allah ya ce inda kifin nan ya shiga nan a nan bawan nasa yake. Su je a ci kifi a ciki, aka kwakwale kifi tas, sai kaya sai kai kwame mai. Sun je gu sun kwanta sai kifi ya farfar jikinsa ya koma kar sai shiga ruwa. Yushau yana kallonsa. Musa ta ce zo mu tafi, aka tafi sai ce ɗauko kifin nan, ce ah ai ya gudu. Ya aka yi gudu, ce ai agun nan na ga ya kaɗa jikinsa ya shige ruwa. Haka Qur'ani ya gaya mana. Ai wannan kissa nake faɗa Allah ne yake bai Annabi Muhammadu labari a cikin Alƙur'ani mai tsarki. Ina ya ice can gun ruwan nan ya faɗa, ce ai nan nake nema. Annabi Musa da ije nan sai tar da Haddir ya ɗora buzu akan ruwa, ɗalibansa akan ruwa suna zaune ina ba su la ilaha illallah. Sai ce salamu alaikum. Sai ɗalibin Haddir sai ce kaga wani jahili, ai alfahari bai da kyau ka ce duk duniya akwai mai kaza irin kaga annabin Allah ne. Sai aka ba shi aya. Ɗalibin Haddir ne ko Haddir Annabi Musa ya dubinsa, amma ɗalibi sai ce kaji wani jahili ana karatu yana sallama. Ka ji fa Annabi Musa daga nan sai ya dam yi shiru, ice to waccan tambayar da ne wa Allah an yi kuskure cikin ta, da na ce Allah akwai mai ilimi na a duniya, shi kuma Allah ya ce kullu wa kullu menene zai ilmin fawqahu alimu. Allah ya ce duk wani masani na halicci masani a kansa. Haka Allah ya ce. Ƙarshen mu'amala Haddir ita so ita ka kan ruwa, izo sami Musa ya ce ya aka yi annabin Allah alayhi salatu wassalam. Musa sai ya ce ka san ne, ce Allah da ya aiko ka nan shi ya sanar da ni kan ka zo. Sai gaisa ya ce to ina son tafiya da kai. Ya ce ba za ka iya cikin ƙala allama menene gashi nan ko nan duk kissa ce gaba ɗaya Ƙur'ani bai annabi labari. Ya ce ba za ka sami ikon tafiya da ni ba. Ya ce zan iya. Ya ce kai fa mutum ne, ni ma mutum ne, ni annabi ne ma da Allah ma nake zance. Sai ce a'a na sani. Shikenan ba jirgi ya zo. Sai ga kwale-kwale ƙato ya zo. Haddir ya haka dama sai suna zuwa suka faɗi gaban Haddir. Ishe tsallakar da mu ƙorama za ku yi. Suka ce kwa me za a ba? Suka haba haba Haddir ba a karɓa. Kaji yadda suka gaya ba za su karɓa ba. Suka hau ana tafiya ana tafiya, sai Haddir ya ɗauko fa'asun Fa'asun shine gatari, ita ki tsakiyar jirgin sai ruwa sha. Musa ya ce, a mun faffa gaba ba mu je can ba. Ya za ka fasa ruwa jirgi na shigowa, kuma in muka nitse fa? Ce kai fa kace ba za ka tambaye ni wani abu ba. Duk abin ice to ai mun shiga ruwa ne wannan, ai dole magana ta dole ce. Za a mutu an ban nan ba a je can ba, ana tsakiyar ruwa ka fasa jirgi na itace, ai ka ko ba zai ba. Annabi Musa ga wani dan koko sai ya kwarfe izubar, hallir kawai kayan sa yake, ya kwarfe izubar, ya kuma duka wani, sai ya ce to shikenan kai ma haka za a nutse yayi. Ice da Hadir can sai ga wani katon jirgi sai ya tsara bakin jirgin. Suka shigo cikin jirgin, sarkin yana shigowa sai ga ruwa na kullo, sai ya ce kuɓuta kuɓuta, mutuwa za su yi wa'annan. Sai aka shige. Sannan haka iya ga mayafinsa ya ce ya ɗeba ruwan, itoshe nan itoshe nan itoshe, sai da aka je bakin ƙorama sai ƙwallo itace i gyara mu jirgin su. Kaji ɗaya kenan. A bakin ƙorama sai suka ga yara matasa suna ta wasa. Wani ɗan matashi zai shekara 30. Sai ya bar ice kai Musa, akwai wuka sakina a gunka? Sai ce ya akwai ta farauta ce, amma ko za a ga naman daji. Sai ce mu kawo ta. Sai ya karɓi ce waso ta a can, yi waso ta. Sai ce kamo yaron can. Sai ce mutum, ice mutum mana. To shi ai wukarsa ta yankan naman daji, ice an ce a kamo mutum. Dan Allah wannan kissa in ba Allah ne ya faɗa Qur'ani ba za a yarda da ita? Kaga ba za a yarda da ita ba. Kaga wancan mutum Haddir an ce annabi ne, an ce kuma wali ne. Wa ma fa'altuhu an amri, haka Allah ya ce. Ice ban aikata ko ba sai Allah ne ya umarce ni kai Musa. Ice a kamo yar, ce kamo shi wani abu zan ma. I kamo shi kashi gaban Haddir, sai ce danne shi kasa. Me za ka mace? Yanka shi zami. Ice ni fa Allah ya turo ni ka ai kashe, ka ai kisa, kuma ina annabin Allah in danne ma ka kashe. In Allah ya ce kai Musa me yasa kai wannan, ya zan ce masa? Haddir ya kama hannun yaron ya murƙushe ya riƙe shi, ya ɗaga maƙogaransa nan yanka shi. Sha jini, Musa ya fita a guje. Shi da ya ce zance fa nake da Allah, ya ce na sani. Sai ga zancen da Allah ka fita a guje. Ya jefar da shi a nan. Wata ruwa aka ce ya ɗauko abu ya haka ya sa yaron ya binne. Suka ci gaba tafiya. Suka je da katanga ta haka ta garin za ta faɗi. Kowa ya ƙita da ita. Musa ya ce jama'a ku samu aiki ku ba mu ɗan abinci, haka Ƙur'ani ya gaya mana. Suka ƙi kula su. Ana zuwa katangar sai Hadir ice ka gane, cire rigar ka a kwaɓa ƙasar can a tada katangar. Ice haba mun roƙi aiki ta faɗi. Sai ce haza firaqun baini wa bainik. Hadir ce to nan fa za mu rabu da kai, ba za ka samu juriyar iya tafiya da ni ba. Ice wannan jirgin da ka gana huda shi na wasu miskinai ne fitik, ba su mallaki komai ba sai wannan. Su da iyayen su suke dan aiki su ci abinci. Wannan jirgin da ito wani sarki ne azzalimi, yana zuwa zai iya watsa mu a cikin ruwa ya tafi da jirgin. To in jirgin sami illa ba zai taɓa jirgin ba, shi yasa na faffasa jirgin, ina zuwa sai ya gani. Ya aka ka gani? Ce ina kallon zuciya, Allah ya ban dama in ga zuciyarka da abin da take ciki. Kuma annabi ne, an ce ma wali ne. Iga Annabi Musa haka. Yace to yaron nan fa da ka yanka. Yace to wannan yaro babansa musulma, babansa musulmi, shi musulmi. Awa da za ta shigo ta gaba yaron zai ridda ya zama kafiri, uwarsa ta ridda, ubansa ya ridda, su zama yan wuta. Da zai mutu a iya haka dan aljanna ne, iyayen yan aljanna. Sai na ga to ba in taimake shi in kashe su zama yan aljanna. Kaji ba? Yanzu ne kai wannan sai a ce kai ai ba zai ba. To Allah ne yake ba da labari a Alƙur'ani mai tsarki cikin ƙala, kowa ya santa, kowa ya sani, kuma dama duk an san kissa. Ice to wannan katanga fa, ice ta marayu ce guda biyu, babansu mutumin kirki, ya taimaka wannan, ya taimaka wannan, ibi makota suna bacci, waye bai ci abinci ba, ibabba su. Ya ɗauki kanzi ya ɓoye a ƙarƙashinta. Allah ya ce to za mu kiyaye ma ita ba wanda za mu yi sai ‘ya'yanka in sun girma. In mutu ya bar ‘ya'ya ƙanana guda biyu. Allah ya ce za mu raine ta har sai sun girma ‘ya'yan, za mu kawo sanadiyyar da za su zo gini wajen su tona, sai mu buɗa musu sai su ɗebi kuɗinsu. Ka ji wani karatu kuma haka duk Allah ya musu. To dan Allah dan annabi, wannan fa wasu ne Allah yake bi annabi Muhammad labari da irin abun da suka yi. Shi kuma Hadir me yake kallo? Da ka zo ka sai abun da ka ci ma a gida Allah sai ya gaya ma. To me yasa yanka wannan yaron? Ai ya ga a zuciyar yaron radda ce za ta faru. Eh, wannan hidimas an gane ai. To Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi. Allah ka bar mu da manzan Allah. Allah ka sa ko mun dace. Dukkan abinki Allah ka tsare mana. Wannan ibada Allah ka sa karɓaɓɓiya ce. Wannan gari Allah ka sa albarka cikinsa. Duk maƙotan garin nan Allah ka sa albarka cikinsu. Allah ka sa kuma an dace.
Shi Allah ya sadin, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya riko da hannunsa, Allah biya bukatunsa, Allah faranta masa. Ita hajiya Allah ya ƙara mata lafiya, yara Allah ka musu albarka, duk wanda izo nan Allah ka saka masa. Na'am, tambaya ce to.
To alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Kwantan tambayan mu ta kwanaki ƙwaya ɗaya. Sannan akwai tambayoyi daga baya da aka turo da su, ban fahimci rubutun da yake jikinsu ba sosai gaskiya. Kar su ji ba a karanta ba su damu. Idan mai tambaya yana kusa bayan mun karanta wannan zai iya tsallakowa izo ya tambaya baki da baki, ko mutum biyu ne sai mu tayi saboda lokacin sallah. Wannan mai tambaya abin da yake cewa a ƙabalu kai ɗora hannun dama akan hannun hagu. Na'am, akan hannun hagu a cikin sallah. Wai an ce babu littafin da ya kawo Imamu Malik yana yi, sannan babu littafin da ya kawo Sheikh Ahmadu Tijjani kuma yana yi, sannan babu littafin da ya kawo cewa an haifi.
To yanzu in yana da Bulugul Maram a gida ya ɗauko, ina nan. Ya buɗa ta, dama da ita ma suke takama. Ya ɗauko ta yanzu a nan kan in ban nan Bulugul Maram. Hadisin Wa'il ibn Hujr. Ice na bi Annabi Muhammadu sallah a bayansa, sai na ga ya ɗau hannun hagu wannan ya ɗora a kan ƙirjinsa nan, ya ɗau na dama ya ɗora a kan na hagu. Sahabbai suka leƙo duk suka ga yayi, kowa sai yayi. Amma inda na faɗa ɗin nan ya ɗauko ta ko a ɗauko ta mai ita a zo a buɗa ta. Hadisin Wa'il ibn Hujr wannan ya rawaito. A Buhari kabar ce, a Muslim kabar ne, a Nasa'i kabar ne, Ibn Majah, ni ban san ma sadalu ba. Kaga dai ni ina sadalu. Na yi, iyaye na ita suka yi. To haka ne. Da shekara 30 baya ba, kabarin nan in kana yin ta ma jifan ka da ake. Wallahi a ce kana sallar 'yan wuta, sallar Yahuda, amma da ta zo a rubuce magana ta ƙare. In za ka yi kai, in ba za ka yi ba kai, waccan duk sallah ce, abin da kake so Allah ya karɓa. Ai wannan duk ba wani abin rigima ba ne. Abin da ake so Allah ya karɓa, ka yi ƙoƙari ka samu ikilasi, Allah ya karɓi ibadarka. Da wanda ya kabar haka, da wanda ya sadalu, ba shi ne sakin hannu ba? To duk cikinsu wannan in dai haka ba a ce yin ƙabali ko ba'adi. In dai haka ba ce ne ƙabali ko ba'adi. Da rigima? Babu. Abin da za ka yi, ka yi ƙoƙarin Allah ya karɓi sallata. Tunda ita wannan ba farilla ba ce, haka ba farilla ba ce, to me za ka dami kanka? Kuma in ka ce babu, kamar ka ƙaryata Annabi ne. Ni ba ne kaiwa ba. Kuma gashi na gaya ma, ka ɗauko Bulugul Maramu don Allah ka je ka duba. Ita ce ma wacce kuka fi karanta, shi yasa na fi faɗa kowace na faɗe ta. Wani ma ya taɓa ce da ni, ai ba wani abu da ya ce ai tawassul, na ce ɗauko Bulugul Maram. A ciki na ce ba karanta ta ba, na yi ta daga farko ka na ce ɗauko ka ta nan. Ya je ɗauko, na ce ɗauko, buɗon babu roƙon ruwa, ɗauko shi. Ya ɗauko. Yo, ai wannan na ce, ya ne wannan? Karanta za ka yi. Shi baƙin ne, na ce, da Allah waye mai ɗan abun nan? Aka na ce, dan ni kan in karanta ko ice wani abu. Sai na ce wani karanta, i karanta, ya ji tawassali na Annabi, iji tawassali na Abdullahi ɗan Abbas, iji na Abbas. Kuma a ciki suke, na ce, kai a gidanku fa ka je ka ɗauko min ita. Tana gidanku, ko ni ba da ita na zo ba. Shi sa sai in ce a kawo ta. Saboda haka batun cewa bai ba, bai taso ba. In ba za ka yi ba, ba farilla ba ce. An gane ai. Ko ba sunna ce mu'akkada ba, inda mu'akkada sai a ce in baka ba sai kai kabali ko ba'adi. Yanzu misali a sallah ka bar kabbara biyu, ai za ka yi sujada. Sami Allahu liman biyu za ka yi sujada. Rabbana wal biyu za ka yi sujada. Haka ne ko in ka bar tahiyya za ka yi sujada. Kaga sunnoni ne ai masu ƙarfi wanda sun fi wannan ɗin ƙarfi. Tunda su an musu wani muhalli, wannan ko ba a yi mata ba. To shine kawai, an gane ai. Yawwa. Sai me? Na ji wani jonin tambayar. An yi ta a baya? To shikenan. Masha Allah. To Allah ya sa mun dace. Allah biya bukatunku. Allah ya faranta. Allah ya sa an dace. Salati 10 ga manzon Allah alaihi salatu wassalam. Allahumma salli. اللهم اجعل صباحنا صباح الصالحين ومساءنا مساء الصالحين اللهم ارزقنا خير الصباح وخير المساء وخير القضاء وخير القدر. أصبحنا في أمان الله وأمسينا في جوار الله. سبحان الأبدي الأبدي، سبحان الواحد الأحد، سبحان الفرد الصمد، سبحان الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولد، سبحان الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Allah ya biya bukatunku, Allah ya faranta muku, Allah ya sada ku da alheri, Allah ya sa kun dace. Alfarma Annabi alaihi salatu wassalam. Iyaye Allah ka musu rahama, wanda ake tare Allah ya saka musu alheri, Allah ya faranta musu, yara Allah ka musu albarka, Allah ka shirye mu, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka kyauta ƙarshen mu, ka sa ƙarshen mu kyakkyawa ne, Allah ka sada mu da manzon Allah, ka kaddara mana ganin Annabi Muhammadu akai akai, alfarma Annabi alaihi salatu wassalam. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana taqabbal minna innaka anta sami'ud du'a wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Cika da addu'a.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.